Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, 'yan uwana musulmi na faɗin duniya, ina muna fata alkhairi. Labari mai daɗi gare mu 'yan Nijar baki ɗaya, surtout les pays de AES, kai da sauran hamma ƙasashe wanda ba na AES ba. C'est la première fois en Afrique wata ƙasa ta gina centrale nucléaire civile. Ƙasar Rasha ta iso tawaga ministan ma'adanai da abin da yake ya shahi harkar nukiliyar tare da tawagatai wanda shekaran jiya sun zo a babban birni na Niamey a ƙasar Nijar. Bayan haka ƙasar Rasha za ta gina kataɓaren makamishin nukiliyar sibil wanda zai ba ƙasar Nijar wutar lantarki mai ƙarfi. Kun san tun samun incin kai ƙasar Nijar muna dogaro da wuta ce wadda ake ɗan muna daga ƙasa maƙwabciya ƙasar Najeriya. Yanzu mun samu wuta tamu mai ƙarfi wadda za a nan ga ginawa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Kun san ƙasar Nijar ƙasa ce wadda take a duniya ƙasa ta uku wajen haƙo makamishi abinda ake ce ma uranium duka a duniya. Ba mu san daɗin shi ba a da, sai dai a kwashe shi a tafi da shi can ƙasashen Turai a yi amfani da shi. Amma ƙasar Nijar tana fama da rashin wuta. Za ka ishe a cikin birane ma Nijar wani waje babu wuta, babu maye-mayan kamfanuka, saboda shi kamfani akwai kamfanin da wuta ƙarama ba za ta yi mai aiki ba, sai wuta mai nauyin megawatt mai girma shi yake aiki da wani kamfani. A yanzu kakanmu ta yanke saƙa, za a gina wannan makamishin nukiliyar a cikin ƙasarmu ta Nijar, domin ƙasar Nijar ita ce ƙasa wadda take da uranium ƙasa ta ɗaya a lafiyar Afirka, wadda ta fi kowace ƙasa uranium a cikin lafiyar Afirka. Idan kuka diba kuwa gani, ƙasar France da uranium ƙin Nijar take tunƙawo, amma tana da wuri-wuri waje wuri 12 inda take ba da wutar lantarki. Yawanci ƙasashen Europe France take raba musu wutar lantarki, amma fa ita ba ta da uranium. Nijar adda shi, amma Nijar ba ta da wutar lantarki mai ƙarko. To a yanzu sai mu ce alhamdulillahi. Zawon mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani sai ya kwato incin ƙasar Nijar ya kawo shi ga 'yan Nijar. Yanzu mun samu makamishin nukiliyar wanda zai ba ƙasashen Afirka wutar lantarki, kuma sadarwar da muke ga akwai tsada gare ta a cikin ƙasar Nijar. Kun san rishin wutar lantarki mai ƙarfi tana ƙara sadarwa ta yi tsada a cikin ƙasa. To a yanzu insha Allahu za mu samu sadarwa mai sauƙi a cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma za mu samu wutar lantarki wadda za mu yi alfahari da ita. Mem da lehamo ko da cikin ruga heket za ka samu wutar lantarki. Sai mu ce alhamdulillahi, gaba dai gaba dai. Allah subhanahu wata'ala Allah ya ƙara ƙarfafa wannan shugabanni namu masu albarka da suka zaka domin ƙasar Nijar. Shi yasa muke cewa mutane mu ci gaba da addu'a ga wannan gwaraje da suka zaka domin ƙasar mu ta Nijar. Mu ci gaba da ba da haɗin kai da yin addu'o'i wa ƙasar mu ta Nijar. 'Yan Nijar duk inda muke, diaspora da ko ina, Allah ya haɗa kawunan mu. Mu bar manta da mayya-mayya uwayen tahiya malumma masu yi ma ƙasar Nijar addu'a ta alkhairi. Allah subhanahu wata'ala Allah ya biya ku a kan addu'o'in da kuke yi. Allah ya karɓi addu'o'in da kuke yi da sauke alƙur'anai da kuke a cikin ƙasar mu ta Nijar. FDS, jami'an tsaro da suke kawo tsaro a cikin ƙasar mu ta Nijar, Allah subhanahu wata'ala Allah ya aza ku bisa makiya, Allah ya haɗa kawunan mu ya kare ƙasar mu ta Nijar. Shi yasa 'yan uwa, Abdurrahman Tchiani yake cewa kullun a yi addu'a wa ƙasar Nijar, domin ita ƙasar Nijar ba abin da take so sai addu'a. Yahudawa da babbuƙun nasaru da suke a cikin ƙasar Nijar ba abin da suke kira sai dai shirin a cikin ƙasar mu ta Nijar. To a yanzu insha Allahu Nijar ta ɗauko hayya wadda wata ƙasa ta duniya za ta ɗauko kamfani ta sa cikin ƙasar Nijar, matasa su samu aiki yi. Mu bar hicecen da muke muna yawo a cikin ƙasashen duniya ana yi muna walakanci. Waɗansu na mutuwa a cikin Sahara, waɗansu na mutuwa a cikin ruwa.
Don nema abin da an ka ci a tufa makai asiri. Amma yanzu idan muka samu wannan makamishin nukiliyar aka gama da shi, aka kare shi lafiya lau, insha Allah mu ko ba mu ji daɗi ba, to ɗiyan mu za su ji daɗi, kuma hece-hecen da muke za su ragewa 'yan Nijar insha Allah. Mu ci gaba da yi ma ƙasar mu addu'a. Kullum muka yi sallah hamsa salawatu, mu sa ƙasar mu ga addu'a. Wannan shine al'adar ɗan Nijar. Al'adar ɗan Nijar al'ada ce ta ƙwarai, al'ada ta son ƙasa, al'ada ta yin biyayya ga mayya. Yan uwa, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya kare mu da shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani da duka 'yan Nijar baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa, ai partagen bidiyon nan, ai like din shi. Da Allah, bidiyo na très très important, ina son a saurari bidiyon da kwanan basira. Wani ke mini tambaya ko da yaushe yana min wannan tambayar, me yasa suke ganin Burkina tana aiki, Nijar ba ta aiki? To wannan nashi rashin sani ne. Inda ya sani bai wannan tambayar. Sai in ce ni a nau'in ka ban ce wani ba, sai in ce Nijar ta hi Burkina aiki. Amma sai ka saurara, sai mai hankali gane abin da zani na faɗi. Na farko, in ka diba girman Burkina gaba ɗai, superficie Burkina gaba ɗai 274,200 km ne. Sannan in ka ɗauki girman Nijar shi kuma 1 million 277,000 km carré. Sai mu aje Nijar mu komo Agadas. Region kin Agadas kawai yana da 667,797 km carré. Kaga region kin Agadas kawai ya yi kusan raba Burkina kashi uku da girma. Girman region kin Agadas kawai ya kai kusan girman Burkina kashi uku. Kaɗai da sauran region. To kaga magana ta farko kenan. Magana ta biyu, 'yan Burkina Faso su sun yarda da ba su da inci, neman inci suka yi. Sun yarda ba su da inci, suna neman shi ne yanzu. Sannan tun a lokacin Thomas Sankara, Burkina ta samu wani abun da a lokacin sai ni kunci ba mu same shi ba. Menene wannan abun? A lokacin Thomas Sankara, Thomas Sankara ya yi créer Jeune Révolution, ya koya ma matasan Burkina sanin ƙasa, menene ason ƙasa, menene son ƙasa. Sun zai revolution a tun lokacin nan, su sun san menene ason ƙasa, sun sani. Wanda a lokacin sai ni kunce mu ba mu same shi ba. Yanzu waɗannan da Thomas Sankara ya koya ba son ƙasa su ne dattizawa na yanzu a Burkina. Kaga ba mu zama guda, su ne dattizawan Burkina, su ne annan suna koma ma jeune Burkinabe son ƙasa. Ɗan Burkina su 90% sun yarda da wannan gwamnatin tasu, suna mata goyon baya 90%. Mu kuma a Niger, in ka dawo a Niger yanzu, in ka zo Niger babu 'yan Niger, sai dai 'yan Bazoum, 'yan Muhammadu Issoufou, 'yan Tchiani. To ina 'yan Niger? Babu 'yan Niger a Niger duka, kowa da nashi. Akwai 'yan Bazoum, akwai 'yan Muhammadu Issoufou, akwai 'yan Tchiani. Kaga mu kenan, kaga tun nan wannan wuri sun kasa mu. To il faut que duka mu aje waɗannan, mu komo 'yan Niger kamar yadda suka zama nan, mu zan 'yan Niger. Yau cikin halin da ake a Burkina Faso, zaka iske dattijo ya ɗauki buhun suminti wurin can da aka na ana fabe, ka iske buhun suminti dattijo ya ɗauka ya ji ya kai ya aji, ana aiki da shi tun da su har da marice. Mu Niger wani ne ba a biyan ka ba a kuma wannan ga zuwa wannan wani na adda wannan kishin ƙasar da zai na shi mu Niger. To sai mun aje waɗannan ƴan wane wane nan, mu aje su, mu komo mu dibi ƙasar mu Niger, sannan na za mu samu ci gaba. Ba wai ci gaba ana yin shiga baki ba ne, ba wai muna zuwa na a'a da president yayi aiki guda wanda kuka ganin ku ga ganin ku akwai error, shikenan kun bar son shi, ko kuma da hukunci ya biyo ta kanka shikenan kai ka bar son shugaban ƙasa. Sai mun ɗauki kaddara, mu san cewa waɗanda sun taho na saboda su gyara ƙasa, ba su gyara kanunsu ba, ba su gyara mu ba, ƙasa suka ce za su gyara. Sai an gyara ƙasa, cikin gyaran ƙasa na kai za ka samu kanka ya gyaru. Sai mun sa wannan a kanunmu jama'a. 'Yan Nijar, wallahi sai mun dawo ta hankalin kanunmu, mu san menene son ƙasa sannan. Amma kar mu ɗauki sayun wasu shugabanni, a ni mutanen wannan, ni mutanen wannan, amma kai ba na ƙasa ba ne. Wannan abun shine a cikin kanunmu 'yan Nijar, sai mun aje shi. Ƙasar da take wajen ta ƙasar mu Nijar ta raba Burkina wajen kashi shidda, kashi shidda kenan. Aikin da aka yi na jiha guda a Nijar, sai an yi irin aikin da Burkina ta yi, gudan ƙasar Burkina aikin da ta yi, mu Nijar za mu iya mu kashi shidda na sannan ka ga yawan shi. Sai an haɗa na kashi shidda sannan ka ga irin aikin da Burkina ta yi. To don haka ba guda ba ne jama'a, a ba haɗa su. Ina son mu fahimta, mu sa son ƙasa a rayukanmu shine son. Sai ka so ƙasar ka sannan ka so kanka a daidai.
Amerika ta ce ba za a jaye sojojin Isra'ila a ƙasar Lebanon ba har sai sojojin Hezbollah sun aje makamai.
Wani abu al'ajabi ne ke shirin faruwa a duniya. Wai Amerika tana kiran sojojin Hezbollah na Lebanon mujahidanmu da su aje makamai tukunna a zo a zauna a yi yarjejeniya kuma a jaye sojojin Isra'ila a yankin Lebanon gabaki ɗaya. Biyo bayan sa bakin Majalisar Ɗinkin Duniya. To wannan rainin wayo ne kuma tsabagen rashin sanin ciwon kai ne. Hezbollah ba za su miƙa makamai ba, kowa ya sani a duniya. Sannan kamar yadda kuka san Hamas bata miƙa makamai ba, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba za ta miƙa kai bori ya hau ba. Duka wa'annan sojojin da suka tashi suna yaƙi a halin yanzu a gabas tsakiya, ba wata yarjejeniya da za ta iya sa su su miƙa makamansu wai su yi saranda tukunna a zauna lahiya, saboda sun san da cewa Yahudawa da Amerika maciya amana ne, ko sun miƙa wuya za su zo su ci gaba da bin su ɗaya bayan ɗaya suna kashewa suna fatattakar su. Sannan Lebanon fa a halin yanzu tana yin nasara sosai akan ƙasar Yahudawa. To menene makasudin a ce wai ana so a tsakaita wuta ko a miƙa makamai a jaye sojoji? Mu ma kanmu musulmin duniya ba mu yadda ba. Saboda haka muna fatan a ci gaba da gabza yaƙi, ko dai su gudu da kafafunsu su bar ƙasar Lebanon ko kuma su yi shahada. Shin a matsayin ku na masu bibiyar abubuwan da suka shahi lamarin tsaron gabas ta tsakiya da yaƙe-yaƙen da ake yi, kuna ganin daidai ne Hezbollah su miƙa makamansu domin a zauna lafiya da Yahudawa? Shin kuna ganin idan sun miƙa makamansu Yahudawa za su riƙe masu amana? Domin kowa ya sani Yahudawa ba su da amana.